Saboda Allah fa. Yanzu akwai 'yan siyasan da yawa da zaka ga a kwanan nan ana ta maganganu, suna ta shinshina APC za su koma. Wasu sun yi takarar shugaban ƙasa, wasu sun yi takarori daban-daban, suna cewa a yanzu suna ganin akwai yiwuwar su koma APC. To yanzu kai ne fa ka zo ka ce wannan APC ba jam'iyyar ƙwarai ba ce, ta yi kaza, ta yi kaza, yau kuma sai ka dawo ciki. Wa ka raina mu hankali? Ai in dai talaka zai yarda da irin waɗannan mutanen, wallahi, wallahi, wallahi ya nuna talaka dama ba da gaske yana neman canji a ƙasar ba ne. Mutumin da aka zo zaɓe ka ce a kai ma ka fito takara na shugaban ƙasa, misali wannan ya fito takarar shugaban ƙasa, wancan ya fito takarar shugaban ƙasa, ga ɗan uwanka wanda in ka haɗa ƙuri'a da kai da shi za ku kada wancan, ka ƙi yadda ka ja ƙuri'a, ka yi ja da kai da shi duk kuka yi ɓatan bakatantan, wancan ya samu saboda kun raba ƙuri'an ku biyu. Yanzu kuma ka dawo kana so ka koma gurin wancan ɗin da ba naku ba. To ka ce mana yanzu abin da ya duk gaskiya ne, abin da ya daidai ne, abin da aka yi na zalunci ba zalunci ba ne? To ai talakan ne za a mai da shi ba a san abin da ake ba kenan. Matsalar tsaro ta warware ne? Tattalin arziki, abinci, me ya warware? Ilimi. To ka zo ka ce a bi shi da cewa me kuma? To mun zama kawai mutanen arewa, wallahi Allah da ya sauke. Amma in dai dan arewa bai canza tunanin shi da ɗabi'ar shi da tafiyar shi ba, to Allah ya sauke. Idan ana tafiya da mutum zai yabi gwamnati. In mun zo mun ce an yi kaza ba daidai ba, mu ne makiya. Yanzu a ba a tafiya da kai, ka dawo kuma da mu da kai, za ka dawo ka ce mana abin da muke faɗa akan an yi ba daidai din ba daidai ba ne. Ba fa kanka aka cire a wancan lokacin aka sa maka na wani, yanzu aka dawo maka da naka, nakan ne da tuntuni fa ka sani. Mu mun kasa gane ma inda aka dosa a ƙasar, musamman al'ummar musulmi, musamman kuma al'ummar musulmin arewa, ko musamman al'ummar musulmin arewa Hausawa. Muna nan redundant kawai, gashi nan ana zubi. Kaga mutum yana faɗa ya je asibiti, likita zai duba matar shi namiji bai so, amma yashi ba zai batta ta yi karatun likitanci ba. To kana faɗa mala'iku kake so a sako su duba matar taka? Saboda Allah fa. Kaga mutum yana faɗa akan wasu abubuwa na an mishi na rashin adalci, misali akan harkar tsaro ko akan wurin abin da ya shafi 'yan sanda ko akan kaza, ba kuma zai bari 'ya'yan shi su yi wannan aikin ba. To me aka kenan? Kawai mun zama ba musamman inda aka dosa ba, kawai ana faɗan abin ne a baki amma ba za a aiwatar da shi ba. Lokacin Sardauna, Sardauna fa Malam Muhammadu bai da digiri. Ya zo Institute of Administration nan ABU ya ɗan yi karatu na wani lokaci, shi kenan fa. Za ka iya kiranta da suna ka ce ya ma yi certificate kawai, ba diploma ba ma. Amma ka duba abin alhairin da yi. To ka duba miliyoyin waɗanda suke shugabantar mu, 'yan siyasan da ma'aikatan gwamnatin, masu digiri na ɗaya, masu na biyu, masu na uku, masu hannu ba iyaka. Me amfanin da suka yi mutane? Kaga kamar ana cire kwakwalwarsa a ɗauko kwakwalwar jaki a sa musu. Mutum da ya zama wani, ya hau wani mukami, shikenan sai ga duk wani abu da da ka san shi da shi na gaskiyan abin ya lalace. Haka na ji wanda aka ba mukami kwanakin baya, wanda daga cikin yayinmu, an ba shi mukami, ya yi resigning daga ƙungiyar da yake ciki ta arewa, ya anshi mukamin a gwamnati. Ya je ya ɗauka akwai abin lasa, ashe babu. Ya zagaya, ya zagaya, wata da watanni ba lasa, shekara ɗaya ba lasa, sai ce ya ajiye aiki. Yanzu kuma gwamnatin Tinubu, da mun san sharrin da take ma arewa, da kaza da kaza da kaza. Amma fa shi ya shiga cikin gwamnatin ne fa. Sai da ya shiga ne ya ɗauka abin da yake tsammani zai samu zai samu. Da ya shiga bai samu ba, to sannan yanzu ya san gwamnatin Tinubu a zalima ce, ya san gwamnatin Tinubu ba daidai take ba. Amma sanda kamun ya fito, in ka zagi gwamnatin Tinubun, to sai ku yi artabu da shi. Lokacin da aka gayyace ni na jami'an tsaro, yana daga cikin waɗanda suka sa baki a lokacin akan sai an gayyace ni. To amma kuma yau ya dawo, shi ma ya kuma bi tafarkin da muka ba a baya. Ya dawo yanzu ya yarda gwamnatin akwai kurakurai, gwamnatin akwai kaza, wai yana faɗan da an san yanda gwamnatin Tinubu ta cuce mu ko abin da ta yi ma arewa, ta mai da arewa baya. To da sai a yi me? Sai a koma 2023 a ce ka a zaɓe shi ko kuwa?